Akwai matsala da wani, akwai wani lokacin da wani ya ce ana barin halar da duniya. To na so a ce shi sakataren wannan ma'aikata yana nan ya ba ni jerin yawan mutane, kuma ga ma'aikatan gwamnati da suke nan, ɗan leko da an zo da su da suka fara da farkon ganin kamar wani abu, yau wanda ke kashe ₦100 a asibiti, abin da yake fitowa kai ₦30. Gwamnati ke kowa. Sannan ta wannan tsarin, duk clinic ɗin da take nan 361, kowanne an musu kwamiti, kuma akalla duk bayan wata 3 za a kawo kuɗi fiye da ₦200,000 a basu su yi ɗan gyare-gyare, fitila ce ta fashe, wannan ya buɗe. Ba za a ƙyale abu sai ya kai ga rufin ya cire gaba ɗaya ba. Wannan tsari ga Dr. Badamasi nan, an shigo da shi, shi kai an da Belda a shigar da shi yadda mutane za su kula da waɗannan abubuwan, ba sai sun kai halin da muka samu makarantunmu ba. An magana an gyara makarantu, an magana ko shakka ba ni, amma wallahi akwai rabin makarantu duk guda ma gara ka ji, akwai rabin makarantu har yanzu suna cikin wannan hali da muka sami. Duk makarantun da ke jihar nan da kamar masu yawan karanci sai da suka fara suka ga ɗaliban suka abin da bai faɗi ba. Iya gaskiya, abin da muka ƙididdigo muka samu a 2015, ɗalibai 700,743 ke zuwa makaranta. Rijista tana gwada 1,100,100 da wani abu. Ko dai ba su, ko kuma sun ji zuwa, ko kuma ko sun je ba abin da za a yi. Domin ni na ga makarantu da yawa wanda yake abin da ya rage kawai, inda ya rage ɗan na foundation ɗin cewa na makaranta ce, wata mako shekara 3 a ce ba ta zama ne kuma ba. Shi ne halin da aka shigo, halin da za ka samu wasu makarantun da yau duk da abin da aka yi, akwai makarantun da akwai garin su haya. Bayan yawan jama'a, ba ka da makaranta yanzu a nan jihar Katsina. Lokacin da muka zo daga Maidu, aji 200, wasu 300, wasu taga, wasu a rubuce. Na je makaranta nan cikin garin a ƙofar 'yan ƙasa. Mun je mun samu NJS 3, wato malaman jikin bango suke, kuma malam ɗaya na kallon nan, malam ɗaya na kallon nan. Abinda yara aka ce suna ajin ɗan ajin da kan taga da komai 165. Wannan state of education ɗin da cikin su kuma malaman su sani. Saboda haka sai Allah ya kawo ka kai na malamin makaranta ne.
Gaskiya ne.
Yadda ka ta gama ilimi, in ka gama da ilimi ka gama da komai.
Wannan gaskiya ne ba.
Komai ne.
Duk wandai.
Saboda haka a lokacin nan ya ga muku wata magana ta kashe fitila, gaskiya ne. Idan ina so ku yi la'akari da wani abu, idan gwamnati ta zo ba dan aiki ba don ta burge, ba ta ɗaukar biliyan 70 a jihar Katsina kawai sa hannu cikin wannan kuɗin hannun talakawa. Da za ka ɗauki biliyan 70 ki gina wata hanya ko wani gini, har shugabannin ƙasashen wata ƙasa za a iya kira zo su buɗe wani ginin. Sai a ce ana aiki. To ita APC, wato centerpiece nata, abinda ma ta ce za ta yi na farko shi ne ɗan adam. A Gina ɗan adam sauran abubuwa da zai wa kai ba ka gina ɗan adam ba yi.
Gina ɗan adam ya yi gina masallaci.
Ko shakka ba. Kowa ya yi ka faɗa. Ba ka mutane an gina masallaci za a sallah. Ko ina za a yi sallah. Saboda haka abin da kenan ya ku wa'annan suka zo nan wanda kun san abin da kuke yi, ku sani fa ƙasar nan da muke tare da ita ba ta san wannan abubuwan ba. Kun sha ganin posta da hotunan irin mutane iri. Wata mace ma sha'awar mai hoton posta ɗin da zai gani da nake shi zai gani wata ko zai yi ko zai yi ko ya iya ko bai iya ba, ba ku sani ba. To ku da kuka sani, haƙƙin ku ne ku zanna da mutane. Wallahi za ku yi mamaki idan kuka zanna da waɗansu mutane ku ji irin tasu fahimtar. Irin tasu fahimtar, duk abin da kuke hange wallahi ba ka tunani saboda sun shi. In ka zo ka ce ai lokaci kaza wani ya yi kaza, to lokacin da kake magana wani ya yi kaza din, yau mai jefa ƙuri'a ba a haife shi ba lokacin. Na sani. Da an yi labarin ma zai ce siyasa ko wani ma ya ce ƙarya yake, shi ma zai ce ke shari yake mishi. Amma an ka zanna da mutane kai musu karatun ta natsu, to za su fahimci inda aka zo. Wallahi kada mu zanna mu shantake da cewa ai mutane masu hankali ba ga mu masu hankali. Wanda ɗan adam ba abin da ya fi so irin kai. Kuma kun taɓa jin inda abin arziki ya zo ko cikin ayoyin Allah wanda aka ce mafi yawan mutane ta ce ƙalilan ƙalilan ake cewa suke da hankalta, ƙalilan suke da haƙuri, ƙalilan suke da natsuwa, ƙalilan suke da fahimta. Amma mun zo ba dama za a ce mafi yawa. Daga kada mu shantake mu ce wai ai kowa ya san ya kamata, sai an muni. Mu nan haƙƙin mu nuna mu zanna da mutanenmu, mu gaya musu haɗarin da za a shiga maka kuskure. Ɓanna ta shekara 4, wallahi ta shekara 40 ba gyara ta. Abin da muka samu a nan ƙasar da kuɗin da aka samu, a yi abin da ya kamata ba a yi ba, muka shiga halin da muka shiga. Abin da nake so ku sani, ku nan mafi yawan ku 'yan boko. Idan za ka yanke wa mutum hukunci, to ka kula da wani opportunity ya samu, ba za ka ba kawai. Don kula da result. Sai ka kalli opportunity. Sannan sai ga opportunity ɗin da aka samu, kai compare na da result. Ka ga me ya bambanci. To shi ne za ka san wane ya ƙoƙari, wane bai ƙoƙari. Bari ba ku misali yanzu, ordinarily, idan ka ba mutum ₦10,000, ka ba wani ₦1,000, kace ku je kasuwa ku yi kaza, yi kaza. To in na mai 10,000 na ka zai fito da komai ba. To ko za a yi komai saboda ka ba wannan 10,000, ka ba wannan 1,000. Opportunity ɗin ɗaya ne? Opportunity ba ɗaya ba ne. Kar a kalli result. Za ku je wani ya zo ce a wancan lokacin an yi kaza, what was the opportunity then and what is the opportunity today? Ko ne ga iyayen mu mata da mai.